Sai ce lokacin da kake duniya ayoyinmu sun zo maka fa nasita, ka kau da kai, ka ƙi kula ta, ka ƙi bin ayan. Wa kazalika al-yawma tunsa, shi yasa yau ma ake mancewa da kai. Wannan dalili ne na cewa ma'ishatan danka dole ta zo ma mutum in ya kau da kai daga aiki da ayoyi da hadisai. Shi yasa malam da ya ce alaika bil athar wa ahli al athar, taimakon mu yayi dan mu samu nutsuwa. Ayoyi da yawa sun nuna haka. Ga wannan da take karfafan wannan maganan da cewa duk wanda ko afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Shin za ku yadda ne da wani sashe na littafi ku kafirce mu wani? A yi miki nasiha ko a yi maka nasiha sai ka ki yadda, ka ki karɓan aya ko ka ki karɓan asari, ka yadda da wasu, wasu kuma ka ki ka musu tauri. To me Allah ya ce? Wanda ya aikata wannan a nan zai samu abin nan khizu, azabul khizu fil hayatid dunya, azaba na kaskanci a nan duniya, a lahira kuma a kai shi mafi tsanani. Don haka ba mu da zaɓi illa mu rayuwar mu ado da asar. Hanna tuna littafin wani malami ya ce almuhalla bil asar ko almudabbaj bil asar, wato wanda aka mai ado da asar da dalilai da ayoyi da hadisai. Duk wanda ya riƙe ayoyi da hadisai a komai zaka ga yana da wato karsashi da ƙarfin gwiwa, yana abin shiga ba gaɗi ba tsoro, saboda ya samu tushe. Amma duk wanda ba nan ba ya kama wasu ara'u ne, sai ka samu ba zai iya yin abubuwa da yawa ba, yana tsoro. Don haka mu ƙawata rayuwarmu da asar da kuma abota da mutanen asar. Shine abin da mala yake cewa wa iyahum fas'al, su waɗannan kaɗai, kamar a ce fas'al abin nan fas'alhum, aka gabatar maka da wato maf'ulun bihi domin ya nuna maka ƙarfin maganar, kamar yadda ake cewa iyyaka na'budu, kuma yana nuna hasar, banda shi ba wani. To nan ma iyahum fas'al, su kadai zaka tambaya in kana neman ilimi, su kadai ahlul asar zaka riƙa neman fatawa wurinsu. Duk inda zaka juya in ahlul asar ne, fatawa ɗaya za ta maimaita kanta da izinin Allah. Wani ya zo ya samu wani malami, ni ina so zan yi tafiya, amma ina son mata na za su yi tafiya, amma ni ban son zuwa, na samu in tura su. Ya ce ba za ka tura su ba. Me yasa? Sai kawo mai asar. Manzala sassa ya ce bai wa ga wanda ta yi imani da Allah na lahira ta tafiya face tare da ita akwai muharrami. Ya ji wannan ya ɗan zafafa, sai ya koma ya sake samun wani malami ya tambaye shi, zan iya tura matata amma ni ban bi ta ba wuri kaza? Sai ya ce la, kai haƙuri har Allah ya baka ikon binta, kada ka bi ta, kada ka tafi, kada ta tafi ta bakka, domin Annabi sallama ya ce, sai ya bashi asari, ga wani ya tafi, an rubuta cikin masu jihadi, ita kuma matar za ta tafi haji. Annabi sallama ya ce koma ka yi haji tare da matanka. Ba su ji fatawan juna ba, amma magana ɗaya suke maimaita saboda sun ɗaura kansu da nassoshi na Alƙur'ani da hadisi. Ba ra'ayi ba ne ni na ga ya kamata kai waɗannan sun zafa ba matarka bace kaza kaza, kawai ka yadda za ta iya tafiya kawai ta je mana. Kamar yadda wani ya fito cikin kafafen watsa labaru yana cewa yana so ya nuna wai waɗannan nassoshin sun daina aiki, yanzu akwai amnu, akwai amnu, akwai security, akwai natsuwa a zuci, matarka za ta iya tafiya ko ina ba wani maganar sai da muharrami, yanzu duniya ta waye. Ka duba irin shi, Ka duba irin makarantar da ya fito, makarantu ne na ashabun ra'ayi. Bai zauni gaban malamin sunna ya karatu ba, don haka komai ma faɗi suke. Tunani ne na Turawa, so a burge Turawa don kada su ce addininmu ɗan ƙauye ne, shine kawai fa dalili. Bature ya ce addininmu ɗan ƙauye ne ko kar ya ce, la mahalla lahu min al-i'rab. Abin da ya dame mu kawai shine Allah ya yarda da abin da muke yi, irin wanda ya turo manzon shi ne koya mana ko ba shi ba ne, wannan shine ya dame mu. Amma a ce sai an burge Turawa, wannan kafi kowa wahala. Domin Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna hudallahi huwal huda. Har abada Yahudu ko Nasara ba za su yarda da kai ba, ba za su yarda da ni ba, ba za su yarda da kai ba, za su yarda da ke ba, ba wanda za su yarda da shi. Sai aka kawo hatta a nan wurin lilghaya, har sai wannan abin da zai biyo bayan hatta ya samu, sannan sai su yarda da kai ko su yarda da ni ko su yarda da ku. Tattabi'a millatahum, har sai kun bi millansu, milla irin aƙidarsu. Mace kamar namiji take a aƙidarsu, mu kuma walaisa zakar kal unsa a aƙidarmu, mabambanta juna ne. In ka bi wannan a ce kana tauye haƙƙin mata, in ka bi wancan a ce wayayye. Sai suka zaɓi wayewa. Duka da tauye haƙƙin matan da wayayyen daga bakin waye fito? Daga bakin Bature. Ba a kawo na maganar Allah ba har yanzu, ko na manzon Allah ba, ko na sahabi, ko na tabi'i ba. An aje asaru gefe, an kawo kawai ana bin abin da labarun duniya ke faɗi ko ra'ayoyin mutane. To wannan na daga cikin abin da ya halakar da mutane. Ba su ma san ina ne za su koma, ina ne marji'i ba, ina za a koma a ji dalili ba. Mutane da yawa ba su damu da wannan ba. Ai in ka ce kaza za a ce kaza, in ka waɗannan duka tunani ne. Mu muna neman dalili ne. Malam yana gina mana mu bi da dalilai, asaru da mutanen asaru, mai fatawa wurin mutanen asaru kawai. To ta nan ne za mu tsira. Amma in dai muka buɗe ƙofar ra'ayi, mun shiga uku. Ko malam mai Ahlari ya taƙaita mana komai, wa yas'alul ulama, ya riƙa fatawa wurin malamai. Su waye malaman? Shikenan, muttabi'in li sunnati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda suke bin sunna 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 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne kadai malami Allah ya ce kai fatawa wurin su. Aka ma siffanta su da kuma yuhadhiruna ala ittiba'i shaytan, suna hazzara mutane akan bin hanyar shaytan. A yau duk mai tahziri yana da mummunan ɗabi'a. Bayan ga malami Ahlari ya riga ya koyar da mu haka, ba yadda za a yi a ce malamin sunna bai tahziri, ba zai iya ba. Ka cokan la ilaha illallah ma kan tahziri ta ginu. Dukkan abubuwan da ake bauta ma wanda ba Allah ba, an hazzara mu a kansu da kalma, aka yi isbatin Allah kadai. Wa ma'ahum fajlis, malam ya ce tare da su kadai zaka riƙa zama. Wannan shawarwari da malam yake ba mu, mu gwada mu gani mana, za mu ga canji a rayuwarmu da izinin Allah. Idan ya zamo baka zama da kowa sai da malamin sunna mai tafiya da dalilai, me zai ta shiga kwakwalwanka? Dalilan. An kange ka daga zuwa ka zauna tare da waɗancan mayaudara ko waɗancan 'yan ra'ayi ko waɗancan 'yan bid'a ko waɗancan 'yan saba ma sunna ko waɗancan 'yan son zuciya, don an kange ka. Ba a bar zuciyanka ta je ta ɗauki cuta ba balle ta wahala. Aka ce kada ka ci abinci sai ka wanke 'ya'yan itace. Ba a bakka ka ci ɗan itacen da ya faɗi ƙasa ko ƙura ya taɓa ko wani abu balle ka kamu da cutar typhoid ba. Aka ce sai wankakku, ila wurin wankewan ma za ka wanke shi da ruwan kal sannan ka ci.
Wannan ana kange ka ne daga kafan cuta ta shiga jikinka. A lafiyar ɗan adam wannan ya sani. Ko kana da wata irin nau'in cuta, a ce karka ci kaza, karka ci kaza, karka ci kaza. Amma al'amarin aƙidan musulunci wannan ko oho, saboda kowa ma yana da iko ya magana akan abin da yake so cikin addini. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce ba kyau, wannan ya ce da kyau, kowa ya gada. Addini ba zai yi haka ba, dole sai mun koma ga asar, kowa ya kawo dalili shi, kowa ya kawo dalili irin na musulmin farko. To shi yasa malam ya ce wa ma'ahum fajlis, cikin magungunan da yake maka amfani, zama da mutanen kirki, zama da su. Mu koyi wannan kuma mu daure mu gani, mu gwada zama da mutanen kirki. Dama masu hikima suka ce game da in kana son sanin halin mutum, kar ka tambaya, ka kalli suwaye a gefen shi, a ina yake zama, da safe in ya tashi ina yake zama. Akwai wani wuri shago a wurin a kasuwa, yan bid'an nan suke taruwa suna abubuwan su na magunguna kaza, a nan yake, a nan zaka gan shi. To kar ka tsaya wani tambaya ta biyu, cikin su yake, zuciyar iri ɗaya ce. Shi yasa Bahaushe ya ce sai hali ya daidai ake abuta. Amma ina yake zama? Ai in ya tashi yawanci, in dai ya tashi wurin aiki, in bai gida to yana masallaci ko yana wurin karatu, to nan zuciyar shi take. Al-Imam Ahmad lokacin da ya ji labarin wani malami zai zo garin Bagadad, ya yi tambaya akan malami, aka ce ahlus sunna ne. Da malamin ya zo sai ya sauka wurin 'yan ƙadariya. Imam Ahmad ya tambaya, ya zo? Aka ce e. Ina ya sauka? Aka ce yana can wurin waɗancan mutanen. Imam Ahmad ba wani shakku ya ce idan huwa ƙadari. Ce wannan ɗan ƙadariya ne, wannan masu imanin cewa ƙaddara ɗin nan ba ta, ko kuma 'yan jabariya, Allah ya tursasa mutum ya laifi kuma ya laifi ya ƙona shi. Duka biyun ba kyau, da aƙidojin nan biyu ba kyau. Ka ce ba ka yi da ƙaddara ba gaba ɗaya, domin zalunci ne, domin kaza, domin kaza, wannan haramun ne. Dole ne mumini iman da ƙaddara, ko mai kyau ko mara kyau. Kuma ka ce ƙaddaran nan tursasawa ne, Allah tursasa ka dole baka da zaɓi sai kai laifin, kuma ka yi kuma ya ƙona ka, ya tursasa ka. Wannan aƙidar jabariya ce, shi ma wannan ba kyau. To kowanne cikin biyun duka ƙadariya ake kiransu. Idan baƙo ya zo sai je ya zauna cikinsu, tare suke, wanda ya nuna da musulmin farko a ture yanayi ɗaya suke tare. In wannan aƙidar ga inda ake samun su, ga masallacinsu, ga wurin harkokinsu, ga majalisinsu, shi kuma nan ya je. Wancan aƙidar su ma ga wurinsu can, ga masallacinsu, ga majalisinsu, bai je ba. Ahmad bin Hanbal ya ce huwa ƙadari. Wannan ƙa'ida ce da musulmin farko suke amfani da ita. Shi sa malam ya ce wa ma'ahum fajlis, tare da mutanen kirkin nan za ka riƙa zama. To ta nan za a gane kai wani irin mutum ne. Tare da mutanen kirki nan za ka riƙa zama. Wa minhum faqtabis, daga wurinsu za ka riƙa naƙalto magana, tunda tare kuka zauna za ka riƙa jin wannan ya ce hadisi kaza, wannan hadisi kaza. Mutanen Yaman Allah ya musu wannan baiwar. Duk wanda ya zauna tare da ahlus sunnan Yaman zai baka wannan shaida. Su ko tafiya ce ta haɗa ku daga gari zuwa gari ko daga unguwa zuwa unguwa, to ba za a tafi haka shiru ba, sai a riƙa canjin hadisai wanda ka sani faɗa da rawin shi da sahabi da kuma wanda ya fitar da shi a littafi. In ka kawo shi ma wannan ya kawo, in wannan ya kawo wannan ya kawo, haka za ku yi ta tafiya har ku rage tsawon tafiya da wannan salo. Saboda su mutanen athar ne, alhamdulillah, mutane ne su komai da athar.